Karka daɗa karka raga, haɗuwa suka yi a airport, ba abin da ya faru da ya wuce wannan. Duk wanda ya baka wani labari da ya wuce wannan, to kawai ya faɗi san ransa ne, abin da ba a yi ba. Waziri ya wuce, shi ma ya wuce.
Wasu 'yan Najeriya za su yi takokin cewa anya babu wani abu da ku 'yan ɓangaren Atiku ko kuma dai ku 'yan siyasa kuke lulluɓewa dangane da wannan ganawar da ake magana.
To ai ita siyasa da kowa za ka iya yi. Sunana Sharfaddini Kantin Kwari, mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar kan kafafen yaɗa labarai na Hausa.
Malam Sharfaddin, akwai ainihin wani labari da wasu kafafen yaɗa labarai a Najeriya ɗinnan suka wallafa da sanyin safiyar nan, inda ake magana cewa shi Atiku Abubakar sun yi wata ganawar sirri da Sanata Abdulaziz Yari na jihar Zamfara. Wani ƙara haske za ka mana dangane da wannan ganawa?
To alhamdulillah, ina so in sanarwa da al'umma cewa ba wata ganawa sirri da suke da Abdulaziz Yari, babu ita kuma ba a yi ta ba. Mun dai san cewa mai girma Alhaji Atiku Abubakar jiya jirginsa ya tashi da safe ya je iyafar na Abuja saboda zai je zai isa Madina, zai tafi ya je Umara. To a wajen masaukar baki a nan suka haɗu da shi Abdulaziz Yari da wasu daga cikin mutane, kuma aka haɗu aka gaisa. Banda wannan gaisawar ba wata gani ko wata magana da suka yi da ya wuce gaisuwa, wanda kuma addini ne ya saharta mana cewa duk bawan da ka gani ko ma wace jam'iyya ne, zancen a gaisa ba zai zama wani abu ba. Amma ba wani ganawa sirri da suka yi, hanya ce ta haɗa, kuma ko da wa za ta iya haɗuwa, kuma sanin kanka ne a irin wannan tafiye-tafiyen na shugabanni ba wanda ba a haɗuwa da shi a hanya.
Eh, amma misali wasu za su ce tunda jaridu duk sun ɗauka ana magana cewa ma kamar shi gidan Atiku Abubakar aka yi wannan ganawa.
To ba mu san a inda aka samu wannan labarin ba, domin kuma ba a yi shi ba. Akwai hotunan da ake sawa ɗaya, duk wanda ya san airport ta Abuja ya san masaukar baki, ya san a nan ne. Ɗaya kuma hoton da ake sawa tsohon hoto ne wanda zaka iya cewa ya fi shekara 4 wanda suka taɓa yi, amma babu inda mai girma waziri ya zauna a suka yi tattauna da Abdulaziz Yari. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sun haɗu, zai yi tafiya, shi ma kuma suka haɗu suka gaisa. Waziri ya wuce, shi ma ya wuce.
Wasu 'yan Najeriya za su yi takokin cewa anya babu wani abu da ku 'yan ɓangaren Atiku ko kuma dai ku 'yan siyasa kuke lulluɓewa dangane da wannan ganawar da ake magana.
To ai ita siyasa da kowa za ka iya yi. Mu sanin da aka yi wa mai girma abin da ya shafi abin da jagoran mai girma Atiku Abubakar, duk wani abu na gaskiya wanda ya fi dace mu fito za mu iya faɗa. Wannan abubuwa ne da ba a yi shi ba, dole ka fito ka ƙaryata ka ce ba a yi ba. Wanda in an yi wannan zaman ma ba za ku ji bakin mu ba, za mu yi shiru ne, amma ba a yi zaman ba, ba kuma alamar maganar ma ba a taɓa yi ba. Kuma mutane sun gani, kuma akwai bidiyon yana yawo, gaisuwa suka yi, mai girma waziri yana zaune, ya zo ya durƙusa ya gaishe da waziri, suka miƙa hannu suka gaisa. Banda wannan babu wani abu da ya faru.
Malam Sharfaddin, menene kake gani ya sanya mutane ke yada ainihin wannan magana cewa kamar shi Atiku Abubakar sun yi wannan ganawa ta sirri da shi a Sanata Abdulaziz Yari?
To wallahi wani abun ba za ka gane ba, wani abun za ka ce siyasa ce, wani abun daga kowane ɓangare, wani abun kuma wasu 'yan jaridun ne, wani labarin ya dace kan su buga ya dace su yi bincike, duk da kuma su ma za mu yi musu uzuri, yau da gobe aiki yakan sa ka iya tuntuɓan harshe ko ka iya rubuta abin da, amma kamata ya duk labarin da za a buga a yi bincike sosai. Bidiyo yana nan yana yawo wanda shi Abdulaziz Yari ya zo suka gaisa da waziri ya juya ya tafi. Babu inda suka yi wata ganawa ta sirri, shine magana ta gaskiya. Kuma yanzu haka mai girma waziri yana ƙasar Saudiya domin sauke umara.
Yanzu misali in aka ji misali shi ɓangaren Atiku Abubakar ya fito yana musanta wannan labarin, a iya cewa kila ɓangaren Atiku bai son a ga suna alaka da ainihin shi Abdulaziz Yari ne, ko ɓangaren Abdulaziz Yari ba su so su ga suna alaka da ɓangaren Atiku Abubakar.
To yanzu in ganawa za a yi ta sirri wanda ake son a gana, ba yadda za a yi ka iya sirri sai ka yi bidiyo, ka yi hoto, an yi fasin. Ai in ganawa za a yi ta sirri, wannan zancen ma ba shi ake magana ba, ba wanda zai sani. Amma zance ina so in ƙara tabbatarwa da al'umma jita-jitan nan ba gaskiya ba ne, ba kuma ta inda aka zauna aka yi wani abu gaskiya, shine magana ta gaskiya, kuma kowa kai masa adalci.
Amma kila watakila idan sirrin ne misali kamar yadda ake kira, kaga ba a so watakila ya fita ba, kila kuskure ne aka samu har magana ta fita.
To ai na gaya ma abu guda ɗaya, haɗuwa suka yi a airport, zai yi tafiya, shi ma zai yi tafiya. Mai girma waziri ya sauka Saudiya jiya da rana yana Madina. Sun haɗu a airport, kuma ba wanda ba a iya haɗuwa. Akwai lokacin da mai girma waziri suka haɗu da Bola Tinubu ana kamfen ɗin takarar shugaban ƙasa.
A airport suka haɗu kuma suka gaisa, aka yi wasa da dariya, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Ita ce magana. In ka ga ba wani karka daɗa karka raga, haɗuwa suka yi a airport, ba abin da ya faru da ya wuce wannan. Duk wanda ya baka wani labari da ya wuce wannan, to kawai ya faɗi san ransa ne, abin da ba a yi ba.
Mun gode ƙwarai, Malam Sharfaddin.
To, na gode sosai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.